أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأكملان على الرحمة المهداة النبي الأمي وعلى أزواجه وذريته. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, akwai hadisi mai kima da daraja wanda yake yana daga cikin abin da ke kwaɗaitar da musulmi, wato ya zama mai kwaɗayi a wurin Allah makaɗaici. Kuma wannan hadisin wato ya tattaro komai kuma ya cika ma'ana ita wannan addu'a da zan karanta don ‘yan uwa musulmi su haddace ta su kuma dinga yin ta. A cikin Musnad na Al'imam Ahmad ibn Hanbal shine hadisi na 25,137. Hadisi ne na Aisha, Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da ita. To, kamar yadda ƙalal Imam Ahmad bi isnadihi ila Aisha radiyallahu anha, ta ce, anna Ababakrin dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'arada an yukallimahu, sai ya yi nufin da ya magana da shi Abubakar. Wa Aisha tusalli, alhalin kuma Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana sallah. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma ita uwar muminai Aisha, alaiki bil kawamil, ina kwaɗaitar da ke da ki zama mai kwaɗayi kuma mai yin riko da abubuwan da suke mafi cika. Au kalimatan ukhra, ko ya ambaci wata kalma wanda ba wannan ba. Ta ce falamman sarafat Aishatu sa'alatu an dhalik. A lokacin da Aisha ta ƙare sallah, sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wa'annan abubuwa mafi cika da yake kwaɗaitar da ita da ta yi riko da su na addu'o'i. Faƙala laha, sai manzon Allah ya ce mata, ƙuli, ki ce, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Ya Allah, ni ina roƙonka daga dukkan alheri baki ɗayan shi, magaggauci da majinkirci, wanda na sani da kuma wanda ban sani ba. Wa a'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Kuma ina roƙonka ya Rabbal alamin da ka tsare ni daga dukkanin sharri baki ɗaya, magaggauci da kuma majinkirci. Wa as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Kuma ya Allah, ina roƙonka da ka bani aljanna, abin da ya kusantar zuwa gare ta na wato zance ko kuma aiki, na abin da duk ya shafi aljanna, wanda ya shafi magana ko ya shafi aiki. Ya Allah, ina roƙonka da ka sada ni da wannan aikin, ka kuma sada ni da wannan zance wanda zai kusantar da ni zuwa ga aljanna. Ya Allah, ina roƙonka aljanna da abin da ke kusantarwa zuwa ga aljanna na zance ko na aiki. Wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga wuta da kuma abin da ke kusantar da a shiga wuta na zance ko na aiki. Wa as'aluka min alkhairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina roƙonka daga dukkan alheri irin wanda bawanka manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, da alherin da Ya roƙe ka, ina roƙonka wannan alherin ya rabbal alamin. Ina kwaikwayon manzon Allah wajen roƙonka wannan alherin. Wa asta'iduka mimma sta'adhaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina neman tsari, ina neman ka tsare ni daga abinda bawanka manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya neme ka tsari na dukkan abin da ake gudu da ya samu bawa. Wa as'aluka ma qadaita li min amrin an taj'ala aqibatahu rashada. Ina roƙonka ya Allah, abin da ka hukunta min na al'amari ka sanya ƙarshen shi ya zame shiriya a gare ni, ya zame alheri a gare ni, wato ya zamanto na samu kyakkyawan ƙarshe akan abin da ka hukunta a gare ni. Yan uwa musulmi, wannan shine hadisin da aka ji wanda yake mai kima da daraja, kamar yadda na karanta shi aka ji shi a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Musnad Ahmad. Sai kuma wato har ila yau akwai hadisin, shi dai wannan hadisin ne har ila yau, shi kuma a cikin wato littafin Aljami'u Saghir na Al'imamu Suyuti wanda Albani ya yi musu aiki. Wannan a ɓangaren sahih ɗin ne, ma'ana Sahihul Jami'i Saghiri wa Ziyada, hadisi na 447. Manzan Allah ya ce ma Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda, alaiki bi jumali du'a'i wa jawami'ihi, ina kwaɗaitar da ke, ina horonki da abin da duk ya tattaro dukkan addu'a da kuma abin da yake shine in an ce jumal, abin da ya ƙunshi dukkan addu'o'i, wa jawami'ihi kuma abin da yake wato ya tattara dukkan addu'o'in. Ina umurtanki da abin da duk addu'o'i suka ƙunsa da kuma abin da duk ya tattaro duka addu'o'in. Ƙuli, ki ce a wannan addu'an, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa as'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa a'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa as'aluka mimma sa'alaka bihi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Inda bambancin kenan yake, shi yasa zan fasara. Ina roƙonka daga abinda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, wa a'udhu bika mimma ta'awwadha bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kuma ina neman ka tsare ni daga abinda Muhammad ya neme ka ka tsare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma qadaita li min qada'in, abinda ka hukunta mun na hukunci, sai nan bai ce min amrin ba. Faj'al aqibatahu rashada, ka sanya ƙarshen shi ya zamanto wato shiriya a gare ni ya rabbal alamin. To wannan shine dan bambancin da ke cikin wannan da wancan kenan. Nan inda yake cewa wa as'aluka mimma sa'alaka bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika mimma ta'awwadha bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa ma qadaita li min qada'in faj'al aqibatahu rashada. To shine bambancin abin da ke cikin wannan addu'o'in da shi, amma duka dai addu'a ɗaya ce, kuma duka an samu wannan ne daga ita uwar muminai, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda. To wannan shine kamar yadda aka ji, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, sai ya zamanto mu zamanto masu kwaɗayi na yin addu'a ko dai cikin dare, ko mutum na cikin halin tafiya, ko idan lokacin da ruwan sama ke sauka, ko lokacin da mutum bayan ya kwanta ya farka cikin dare, ko in mutum yana cikin sallan farilla ko sallan nafila, a sanda mutum ke cikin sujjada, ko a lokacin da mutum yake yin tahiya, bayan ya yi tahiya ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ya kuma yi addu'an nan da aka same ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Ya roki Allah ya tsare shi daga waɗannan abubuwan guda huɗu da aka ji na ambace su. Allah ka tsare daga azaban wuta, ka tsare daga azaban kabari, ka tsare daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa, kuma ka tsare daga sharrin fitinan dujal. To an ba mutum dama ya yi addu'a wacce yake so. To mutum yana iya sa wannan addu'an wacce take ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kan abin da yake so kuma ya yarda. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.